Ƙaryata nin da ya ce bai taɓa zama da ni ba. Saboda haka zan kunna wa mutane wayar a ɗan taƙaice, sannan na tariyo gun da yake ƙaryata cewar ban zauna da shi ba. Da yayi da ya gama zan ɗora bayanai na akai. Bari ku ji, 'yan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Anas, an wani lafiya?
Malam, alhamdulillah, na gajiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya ayyukan?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A yanzu ina tafiya a social media sai na ga saƙonka.
Na baka sako?
A ka ba wa Barhama Gombe saƙo. Ka ce in an isa a kira lamba a kare Shehu Ibrahim akan Annabi.
Na gane, na gane. Na gane.
Haka ne?
Na gane. Kana tare da shi ne yanzu?
A ai ina so ne magana ne akai.
Na'am, to ina jin ka.
Saƙon naka.
To ina jin ka.
A mun ni na amsa maka ta haddinka akan Shehu Ibrahim akan Annabi. Abu na biyu kuma, in baka manta ba, shekara ɗaya da kusan rabi da ta huce, bidiyo yana nan da muka yi a falon iyalinka akan tahaddinka da Shehu Ibrahim akan Annabi, wanda akwai guraren da an maka gyara kuma ka amsa gyaranka a wannan bidiyon, inda kake cewa Shehu ya ce shi Annabi ne. Haka akai? Ka ce Professor Makarima ya tabbatar da wannan maganar. Muka yi da ike dai karatun, kasancewar in ka ɗora shi a social media karatun ba zai yi natija ba, to baka ɗora ba. To kuma yanzu ka zo da aka bi Malam Anas, yanzu shi Mai Dubun Isa kaga yana rigima da shi, a matsayinsa ya yadda da sufanci ɗaya, a matsayinsa ya yadda da waƙa biyu, ka gane, a matsayinsa ya yadda da ɗariƙa uku, kai kuma
Shi waye wannan? Shi waye wannan?
Shi Mai Dubun Isan.
Ko kake da shi?
To yan uwa, kun ji nan saitin, zan bar shi ya ci gaba. Kun ji? Da na faɗa cewar Mai Dubun Isa ya yadda da sufanci, ya yadda da ɗariƙa, ya yadda da su maulidi, sai ya ce muka yi haka da shi, muka yi haka da shi. Ina so yan uwa su gane nan saitin cewar Usman fa izala ikoma. Bari ku ji abin da zai faɗa a gaba bayan ya ce muka yi haka da shi.
Waƙa halak ce?
Ko kai haka da shi, kai wannan kalmar da ka faɗa?
Wannan kalmomin Mai Dubin Isa.
Ka san alaƙa da take tsakanina da shi?
Kana ji, Malam Anas, kan
Yawa, kun ji jama'a, na san alaƙar da take tsakanin shi Anas ɗan izala da yake da aƙidar iyayen Annabi suna wuta, ina da muryarsa kamar irin wannan, da shi Usman. Kun ji abin da Anas again, na sani ko ban sani ba yake tambaya ta. Kaga itimis Anas kenan, Usman muƙiyin manzon Allah ne. Kwanaki ya fito ya dafa Qur'ani ya rantse bai tare da wanda suke kafirta Annabi, iyayen Annabi. Ni kuma ina da murya Anas yanzu haka wadda ice mu da muka ce iyayen Annabi ‘yan aljanna ne, mun riƙe shubuha, mun riƙe iska. Su da suka riƙe hadisin iyayen Annabi su suka riƙe hujja. Wallahi azim zan sa wa mutane ita sai zama na gaba. Tana nan tana ɗaya ta ba caji. Haka muka yi da Anas. To saboda haka kaga Anas kenan, Usman izala ikoma ike yaudaran mutane. Kaga dole ma haska wa duniya wannan, masu bin sa su sani. Kuma rantsuwar da icewa baya tare da maƙe masu kafirta iyayen Annabi ƙarya ike yi. Saboda haka zan kunna Anas ci gaba da bayani.
Allah. Ka tsaya ka ji kanka ci gaba, kan ka ci gaba, ka tsaya ka ji abin da zan gaya ma.
Kalma ɗaya zan gaya ma wallahi. Kafin ka kai wani guri, Malam Anas, duk wanda ke bin Malam Usman daga cikin 'yan ɗariƙa suke ɗaukan sa majalisi da waƙa, wannan ce fahimtar su da shi. To amma kai yanzu ka ce ban san alaƙar ka da shi ba, yanzu kuka fara, to ina jin ka.
To ka tsaya mana. Da Allah ka tsaya. Ai kai ka ga matsala ta da kai.
To na tsaya.
Kaga asalin sanarwa na sa lamba na ce ina neman wani. Kaga ban ce ina neman ka ba, ban ce ina neman wani ba.
Kamar yanda shi ma kuma ce ma i ina neman Mai Dubin Isa.
Ka tsaya mana. Ai ka ji ba za ka jira ni in gama ba. Ba za ka jira ni ba. Kai shine matsalar ka.
To na jira ka gama, to gama.
Wannan wayar da kai mun kusan ita ce ta kusan waya ta 300 da na karɓa daga sanda na posting zuwa yanzu wallahi.
Masha, to masha Allah.
Kun ji yan uwa, lalle Shehu ya haifi 'ya'ya. Daga sanda i posting zuwa sanda na kira shi, Sama da mutum 300 sun kira shi sun ce masa in ya isa i fito. Da ike matsoraci ne, mayaudari ne, shi Usman ne baya so ta ga Izala i koma, ko kuma duniya ta gane jahili ne, lissafin da suka yi na munafunci irushe, sai iki yadda da duk mutum 300 ya ƙi yadda ko ya amsa wa kowa. Akwai gaskiya a nan gurin? Kai da ka fito ka ce kana tahaddi, an fito an gaya maka, an ce maka gashi an fito in ka isa, mutum 300 duk ba wanda ka yadda ka tauna da shi. Munafunci ne, so suke su ɓoye Usman, kar mu gane munafuci ne, Izala ya koma. Bari ya ci gaba da bayani.
Yawwa, saboda haka na karɓi wayoyi da yawa. Ina ga kamar babu hikima kuma wani ya ce shi ma gashi.
Yau to
Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu,
bari na baka amsa a nan.
Kaji, wai tun da ya kira Barhama na Gombe ba hikima, mu 300 da muka kira shi ya amsa mana ba hikima. Kaga itimis kenan Barhama Gombe da ya ce yana neman Usman mawaƙi mai da'awar ɗariƙa da sufanci da yaban annabi da san maulidi da da'awar iyayen annabi suna aljanna da da'awar ai tawassuli da annabi, da ya fito ya ce yana neman sa, ɗan uwansa mawaƙi i fito ya ce yana neman sa, kaga kenan shi ma ba hikima, kana Izala ka fito ka ce zaka amsa. Ko da hikima yan uwa? Ba hikima. Amma ya ce wai mu da muka yi kiransa mu ne ba hikima saboda ya iya zance. Bai san mu da falsafi aka haife mu ba wallahi.
Na baka dama ai.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ƙofa abu da take ba wai sai da shi bara.
To ina
Ko da kai din ka iya buɗe tahaddi. Wato ni wato wani lokaci abin da kuke bani mamaki, kuna da platform ɗinku na social media, kuna zuwa TikTok ku karatu, kuna zuwa Facebook ku karatu.
Haka yi.
Ka iya yin tahaddi kamar yadda na yadda ka gana wa in gana ka, in na ina da sha'awa na amsa maka. Wannan ba laifi ba ne ba.
Kaji? To na sha in yayi iskanci in kira shi, sai ya ce wai ba muna da platform ɗinmu na Facebook da na TikTok ba, in je in yi tahaddi in ya ga yana ya ga in ya ga zai iya ikira ni. Kaga wannan ƙarya ce, munafunci ne. Ai kai da kai tahaddi ka ce yan faira mun haifa yan faira har muka kira ka a waya, ai kawai sai ka amsa. In dai da gaske kake ba munafunci ne a ranka ba. Wai in je in yi, in ya ga zai amsa sai ya amsa. Haka muka yi da shi lokacin da suna kafirta iyayen annabi, suka ce za su yi falalar sahabbai. Ne musu voice nake ce musu yanzu muna matsalar iyayen annabi saboda 'ya'yan iska ne ku, maimakon ku taya a kare iyayen annabi kuke magana falalar sahabbai, sahabban sun fi iyayen annabi. A lokacin ne ike ce mun mun riƙe shubuha, mun riƙe iska. Wa ma kunna mu'azzabina hatta na ba'asa rasula, da muka dogara da ita kan cewa iyayen annabi 'yan aljanna ne. Haka Anas ice mun riƙe shubuha, mun riƙe iska. Ayar Qur'ani ce shubuha da iska a gurin Anas. Wayannan mutanen za mu za saurara, wallahi duk inda suka yi iskanci mun fara bankaɗo su kenan. Bari mu baku yan uwa ku ci gaba da jinsa. Saboda haka Usman ɗan izala ne, ku daina ruɗuwa. Za mu yaɗa wa duniya wannan saƙon, bari ku ya ci gaba da bayani.
Amma na specifying wani, na kirawo shi na ce da shi zo, sai wani ya kirawo ni ya ce a ni ne zan zo. Alhali shi kuma mun yi magana da shi ya ce mun zai kirawo ni.
To bari ka To bari ka ji misali Malam Anas.
Kamar ba hikima.
Shi ma Barhaman Gombe misali in kiran ka da ne ba hikima.
Ba hikima.
To Yanda kai bidiyo Yanda kai waya, yanda kai bidiyo ka ce Barhaman Gombe ya fito ka ɓoye Usman.
Ina Kano. Kuma ƙarfe 12 za mu haɗu da shi. To ya amsa.
Ba hikima.
To ya amsa.
A'a, to ba hikima kai ma. In dai ni a'a za ka ji.
To ya amsa.
In kiran ka da na yi ni ba hikima bari ka ji.
Ka gane. Ni gaskiya ba zan iya yin musu ba, ba zan iya yin musu ba.
In dai kiran ka da ne ba hikima, to kiran da kai wa Barhaman Gombe ba hikima, tun da Usman ya ce yana nema ka ce ga ka. Kai kuma yanzu sai ka ce
To ai ni ba zan amsa maka ba ne tunda shi wanda na nema ya amsa. Shi kuma ya nemi Malam Usman, kaji Malam Usman ya amsa?
Wallahi Tsaya ka ji. Me yasa ya ƙi amsawa?
Wannan kuma bai shafe ka ba.
Kaji? Kaji gabar?
Me yasa Usman ya ƙi amsawa? Bai shafan ba, su suka sa Usman ka ya amsa saboda ka a gane yaron su ne. Wannan bai shafan ba dalilin da yasa Usman ya ƙi amsawa. Kun ji ko ƴan uwa? Kun ji magana tana fita ko? Bai shafe mu ba ƙin amsawa Usman, bari ya bar ku ku ji.
Ok, to yanzu ni na amsa maka ne ma, sai ka amsa.
Bayan mi wanda na nema ɗin kuma ya amsa, gwari kenan.
To kage yau wato muna ba komai dai Malam Anas.
Bai yi kama ba, bai yi kama ba, bai yi kama ba.
Yayi kama.
Bai yi kama ba.
Ya nemi Usman, ka ce Usman ba zai zo ba sai kai.
Na gaya maka ya amsa mu.
A'a, ka tsaya ka
Kuma za ku ji sanarwa da Allah ku daina me ake cewa ci na baka yana fitowa.
Kai ma ci na bakan aikai ya fito.
Ku yi haƙuri, wallahi al'azim wannan.
Kaji mai iya zance, wai mu daina ci na baka yana zuba. Ba ma shi da ana magana da Usman ya zo shiga rigimar ba. Ne mai ci na baka na zuba. Mu da muke ƴaƴan Shehu Ibrahim ya ce yana challenging ɗin Shehu muka fito, mu ne muke ci na baka na zuba. A'a, sai dai a kafirta Shehu, a yi wa Shehu sharri mu shiru. In mun fito mun magana mun ci na baka ya zuba. A fahimtar jahilcin Anas. Ha, yara kenan.
Ta ita ce ta kusan 300 yanzu haka muna waya da kai, ga kira na yana shigowa.
To bari ka ji Malam Anas.
Ka fahimta so.
Ka gane wannan duk shure-shure ne baya hana
kai ka san idan ba zan yi ba, ba zan fito ba.
To ai
Kuma in ba zan zauna ba, ba zan ce a zo ba. Ka gane?
To shikenan, yanzu kenan zaman da muka yi da kai na shekara 1 da rabi.
Ɗan uwa, kun ji? Kun ji ya ce da Allah wane zama idani? Kun ji? Bari in daɗa tariyowa. Wai da Allah wane zama idani? Yanzu wannan zaka bawa amanar rayuwa ko ta addini? Bari in tariyo.
Wannan wayar ta ita ce ta kusan 300 yanzu haka muna waya da kai, ga kira na yana shigowa.
To bari ka ji Malam Anas.
Kaji? Yanzu ga kira nan yana ƙara shiga. To bari ka ji. Yanzu zai ce wane zama idani? Da iga na ɗauko zaman shekara 2 ya zaci karatun ya ɓata. Da kansu sai suka ɗauko muƙabalar da muke da shi shekara 2 da rabi a Dabo TV suka yi posting ɗinta yanzu. To yanzu dan Allah wannan shine ahli sunna? Wannan shine sunnar? Sunnar Banu Umayya ce ƙarya da munafunci da yaudara da ɓoye ilimi. Bari in kunna shi ya ce wai wane zama yayi da ni? Ya zaci abin bayana.
Ka gane wannan duk shure-shure ne baya hana
kai ka san idan ba zan yi ba, ba zan fito ba.
To ai
Kuma in ba zan zauna ba, ba zan ce a zo ba. Ka gane?
To shikenan, yanzu kenan zaman da muka yi da kai na shekara 1 da rabi.
Haji, wai da Allah kai wane zama ne da kai? Da Allah kai wane zama ne da kai? Dan Allah yanzu wannan yana tsoron Allah. Dan Allah. ‘Yan uwa, ba kun gani ba ne? Ba na ɗora ba shekara 2, shekara ta 2 ba na Kano. Duk bidiyoyin da kuka ga na ɗora ni da shi shekara 2 da rabi, sun kusa 3 ma. Amma wai wannan mutum yake cewa wai wane zama i da ni, saboda baya tsoron Allah, shi dai ici mutuncin ɗariƙa.
Ka manta bidiyon ka tura min yana wayata? Ko ka manta?
Da Allah ka daina wannan zancen, malam, da
Wallahi shi i bidiyon, da wayarsa i bidiyon, izo i tura min bidiyon, i tura min audiyon. Amma ka ji ɗan mutumin nan saboda lallai sai ya ci mutuncin Shehu. Wai wane zama ya da ni, ya yadda i ƙarya. Annabi ya ce alamomin munafiki guda uku ne, iza hadasa kazaba, in yayi zance i ƙarya, haka i ƙarya. A lokacin ya min alkawari ya saba, ya ce in ya gama ganganu a littattafan Tijjaniya zai tuntuɓan, ya saba.
Dan Allah ka daina wannan maganar da Allah.
Baka zauna da ni ba.
Dan Allah ka daina wannan magana.
Baka zauna da ni ba.
Allah ka daina.
Baka zauna da ni ba a gidanka.
Ka daina, ka daina da Allah.
Baka zauna da ni ba.
Ka daina wannan magana.
So nake ka ce eh ai.
Ka bar wannan magana.
So nake ka ce eh sai in yanko bidiyon in zo na muryarka. Ban zauna da kai ba.
Oke, rikodin dina kake yi kenan.
A'a, eh mana, ban zauna da kai ba.
Yanzu rikodin dina.
Ban zauna da kai ba.
Kun ji ‘yan uwa, bai zaci ina rikodin ba. Da ya san ina rikodin ba zai wannan ƙaryar ba. Kaga itimis kenan, rikodin ike tsoro ba Allah ba. Ina tauhidin? Ina tauhidin da kuke faɗa? Kana jin tsoron rikodin, ba za ka iya, za ka iya ƙarya in ana rikodin.
In ba rikodin, inda rikodin ya zama maka Allah, rikodin zai hana ka ƙarya. Sunna kenan, tauhidin kenan, ƴan uwa. Kun ji me yace? Bari in kunna shi ya ci gaba.
Ana liba.
To masu sauraro za su gane na zauna da kai ko ban zauna da kai ba, tunda ka ce a bar wannan magana ban zauna da kai ba a gidanka.
Da Allah ka bar, da Allah ka bar wannan
Awa 3 muke da kai fa a gidanka, ka ce wai baka zauna da ni ba. Na zauna da kai a Dabo TV, duk ka ce kai baka ma san da ni ba. To yayi. Yayi.
Yanzu abin da kawai dai nake muku albishir, ku jira zamana da Barham.
Ma
Idan ya yadda zai amsa, sun ce za su kira wani ƙarfe 12, so ina tsammanin to insha Allah.
A ni yanzu in na samu lambar Barhama, Barhama bai zama da kai, da Usman zai zauna, tunda ka ce kai ma ba ka zauna da ni ba.
Me yasa zaka zauna? Akan me zan zauna da kai bayan na san ba za ka iya komai ba?
To akan me zai zauna da kai yana neman Usman?
Da Allah ka bar magana.
Ka ji irin cika bakin? Kan me zai zauna da ni ya san ba zan iya komai ba. Da Allah bidiyoyin da na datso, ni da shi waye ya iya komai, waye bai iya komai a ciki ba? To irin wannan ƙarairayin haka suke yi, suna yaudaran mutane. Su wannan ruɗewar duk da suka yi, ba sa so mu bayyana wa duniya Usman ɗan izala ne yanzu. Wannan ne ba sa so, kuma wallahi sai mun nuna.